Sannan dukkanin musulmi su kwantar da hankalinsu. Har abada musulmi ba za su rabu da munafukai a cikinsu ba tun daga duniya har lahira. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabu Fadlis Sujud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan aka tashi alkiyama sai Allah ya shela ya ce man kana ya abudu shay'an falyattabi, wanda duk ke bauta wani abu to ya bi wannan abu. Sai ya ce faminhum man yattabi'ul kawakib, daga cikinsu akwai waɗanda za su bi taurari, wa minhum man yattabi'u shamsa, wasu za su bi rana, wa minhum man yattabi'ul qamar, wasu za su bi wata, wa minhum man yattabi'ut tawagit, wasu kuma ɗagutu za su bi. Sai ya ce wa tabqa hadhihi al-umma, wannan al'umma ita kadai ce za ta rage, saboda al'ummar musulmi su kadai ne ba su bauta kowa sai Allah. Har kiristoci suna bautar wani wanda ba Allah ba. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula li ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ranar alkiyama Allah zai tintibi Annabi Isa, kai ka ce su ɗauke ka da mahaifiyarka su bauta maka, su bauta muku, su rabu da ni? Sai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, in har na faɗi ai ka sani, domin ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke zuciyarka ba. Allah ai kai ne masanin gaibu. Sai kuma ya dawo cikin makyarkyata da tsoro yana cewa in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ya Allah in ma na faɗi ai ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ya Allah ba abin da na ce musu sai saƙon da ka aiko ni da shi. Ani ibudullaha rabbi rabbakum, ce musu ne su bautawa Allah, shine ubangiji na shine Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, matsawar zaman da ne tattare da su na tsaya na lura na sa ido. Ko yanzu ka ɗauko Bible sabon alkawari kowane iri ne, za ka ga inda za su kira Annabi Isa su ce mishi o rabbi, sai ce musu a ba shine rabbi ba, don rabbi ɗin asalin kalmar rabbu take nufi. Amma da suka tashi translation sai suka yi shirme, suke fassara rabbi da malam. In kana zuwa kana karanta Bible ta Hausa ko Bible ta Turanci sai ga suna cewa o teacher, ya malam. Rabbi kalmar Larabci da kalmar ainihin wato Isra'lanci, yaren Hebrew suna haɗuwa a wurare da dama. Ma'anar rabbi ya rab, su cewa Annabi Isa ya rab, ya Ubangiji, sai ce a ni ba rabbu ba ne. Don haka ku kiyaye jama'a, Kiristoci suna bautar Annabi Isa, Yahudawa suna bautar Uzairu. Mun fahimci wannan da kyau ko? To yanzu su wane ne kenan ba su bautar kowa sai Allah? Su ne musulmi. Sai Annabi ya ce wa tabqa hadhihi al-umma, a dandalin kiyama duk al'ummu za su bi waɗanda suka bautawa. Kuma hadisi ya tabbata sahihi a cikin littafin al-Imamu al-Baihaqi mai suna As-Sunan Kubra da isnadi sahihi. Manzo Allah ya ce da rana da wata ana tashi alkiyama sai a wurga su cikin wuta, ba dan sun yi laifi ba, ba dan azaba ake musu ba, amma tabkitan li'abidihima, don a kunyatar a wulakantar da waɗanda suka bauta musu. Idan ya zama Ubangijinka ana tashin kiyama an maka shi a wuta, kai ma kana tafe. Mun fahimci wannan da kyau ko? Don haka duk wanda yake bautar wani abu zai tashi ya bi shi. Sai manzo Allah ya ce wa tabqa hadhihi al-umma wa fiha munafiquha, munafikan na cikin su. Don haka har a kiyama in aka tashi munafikan suna nan. Ina ne za a ware? Shine idan Ubangiji ya tashi sai bayyana da wata sura, ba surar da Allah ya karantar da muminai a cikin Alkur'ani ba, ba surar da Annabi yawan muminai bayani ba. Sai wannan sura sai ta bayyana, sai ce ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Sai su ce lasta rabbana, ba kai ne Ubangijinmu ba, muna nan a nan ba za mu gushe ba har sai Ubangijinmu ya zo. Fa'iza ja'a rabbuna arafnahu, idan Ubangijinmu ya zo za mu gane shi. Wannan na daga cikin fa'idojin karantar da sunaye da siffofin Allah, ka yadda da su a yadda suke.
Dan an gaya maka haƙiƙanin surorin ka yadda da siffofin ka yadda, ranar kiyama in ka ga Ubangiji ba za ka iya gane shi ba. Amma tun da mumine ne sun yadda da Allah a bisa yadda nassi ya zo, Qur'ani da hadisi, in sa ga wata sura sabanin haka sai su ce ba kai ne Ubangiji ba, in Ubangiji ya zo za mu gane shi. Ana nan ya ce sai Ubangiji ya yaye shamakin da ke tsakanin shi da su. To bayi na ganin Ubangiji a lokacin nan, shikenan sai su faɗi sai su yi sujuda. To a wannan lokaci ne wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, a nan ne za a bambantu. Muminai sai su faɗi sai su yi sujuda gaba ɗaya, su kuma munafukai fa sai bayan su ya ƙage. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimuna. A duniya ana kiransu su zo su yi sujuda, suna lafiya, suna ƙi. To a yau kuma suna son su yi sujuda,